Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu maganganu akan waɗannan manya-manyan mawaka da kuke gani kamar haka, wato Nura M Inuwa da kuma babban mawaki wato Adam A Zango, da kuma ko mu ce babban jarumi Adam A Zango. Domin wasu mutanen da ya sun fi sanin shi wato da ɓangaren wato ko mu ce harka ta harkar fim, wasu kuma sun fi sanin shi wato da ɓangare na waƙa. So a yanzu za mu yi maganganu akan tarihin su da kuma wahalhalun da suka sha a faɗin rayuwarsu da kuma azabun da suka sha a faɗin rayuwarsu, inda za mu yi maganganu akan gwagwarmaya da kuma iftila'in da suka faɗa da kuma nasarorin da suka samu a faɗin rayuwarsu. Sai dai kafin na mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ku sani cewa domin ku sanu kuma ku zama celebrities a faɗin duniya, ku sani za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. Ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina 'yan kasuwa kuma waɗanda suke sha'awar ba mu tallalluka domin mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya domin a san su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai ba mu talla, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata mishi hajojinsa a faɗin duniya. Domin ta ɓangaren talla ne kaɗai zaka ƙara kima, zaka ƙara samun ɗaukaka a faɗin duniya. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina malamai magada annabawa da kuma waɗanda suke ba da magunguna na gargajiya har ma da na zamani, da kuma malaman da suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace. So ku sani cewa har ma wanda suke iya ba da laƙanƙuna da kuma addu'o'i, ku sani cewa ko kanku domin mu tallata muku baiwa ku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke sha'awar za su ba da waƙoƙinsu na aure, ma'ana waɗanda za a yi wa waƙoƙi na aure ko kuma wato waƙa ta gidan biki, ko kuma waɗanda za a waƙe wani ko wata, ko kuma wanda za a yi musu waƙa ta soyayya, ko kuma waɗanda za a yi musu waƙa kan business ɗinsu. Ku sani cewa ko kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So a gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren tarihin waɗannan manya-manyan mawaka da kuke gani kamar haka. Idan muka fara da tarihin Adam A. Zango, Adam A. Zango an haife shi ne a cikin wato jihar wato Kaduna, inda wato aka haife shi a cikin unguwar Zango, inda ya tashi a cikin wannan unguwa. Sai dai ya samu wasu iftila'i ta bangararruka daban-daban, musamman ma lokacin da yana yaro, domin tun yana ƙaramin yaro wato a lokacin mahaifinsa ya mutu, sai dai ya kasa kula da kanshi saboda abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan mahaifiyarsa ita ce ta ɗauki nauyinsa, musamman ma har ci gaba da karatunsa zuwa secondary school. A wannan lokaci tabbas ya so ya ci gaba da karatu, amma babu dama domin babu hali, domin babu wanda zai taimaka mishi. Mahaifiyarsa ita ce take kula da iliminsa, lafiyarsa, cinsa, shansa, har ma da gurin kwanansa, inda daga shi sai kanwarsa, inda mahaifiyarsa kusan ma za mu iya cewa yan uwansa da kuma danginsa ba su taimaka mishi yadda ya kamata ba a matsayinsu na ɗansu. So sannan kuma bugu da ƙari, a wannan lokaci ne ya fara tunanin cewa me zai hana ya shigo wato masana'anta ta shirya fina-finai domin ya fara harkar fim. A wannan lokacin mahaifiyarsa ta yi mishi nasiha mai ɗimbin girma kuma mai ɗimbin daraja wanda ta ƙara jan hankalinsa, inda dangane da cewa kai ya taɓa yin abubuwan da zai zubar da mutuncin mutane, sannan kuma kar ya taɓa yin abin da zai wulaƙanta addininsa ko kuma kimarsa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin tarihin Adam A. Zango.